Yanzu tun daga Dambuwa in ki ɗauko hanya har kasuwa, duk inda zaki zaga cikin garin ga, babu inda zaki a fargaban ki tahi ki bugi rami. Rami gashi, rami gashi saman titi, ki bugi rami. A 100 kina iya ce saman titi.
Da wuya ka shiga area ba za ka ga gida kewaye ba, amma kuma akwai shara.
Hajiya na ji addu'a Allah ki daga adalci makanki.
Jama'a, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa, shirin da kan zo muku a tashar Amhar TV a shafin yanar gizo na YouTube channel da kuma Facebook. Jihar Sokoto na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalolin da ke faruwa a cikin arewacin Najeriya. Honorable Saminu Mustapha Ruwawuri, ɗaya daga cikin yaran kwamishinan muhalli na jihar Sokoto, Honorable Nura Shehu Tangaza, kuma jigon jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulkin Tangaza da ke jihar Sokoto, wanda ya bayyana irin hoɓɓasa da kuma ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto ke yi a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Dr. Ahmad Aliyu Sokoto da kuma kwamishinan muhalli na jihar Sokoto, Honorable Nura Shehu Tangaza. Naja'atu Shu'aibu ce ta tattauna tare da shi.
Shigowar mai girma gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ya ba Baba Jarma jagorancin hukumar kayan shi Nura Shehu Tangaza. To alhamdulillah, kamar yadda ni muke bayani akai, shi mai girma Jarma ya yi aiki dare da rana, duk inda wata shara take da aka mutane ke kuka da ita, mai yawanci cikin 100 an samu kaso 50 an kwashe. A yanzu kwamishina, yanzu duk inda wata shara take jihar Sokoto, mai girma kwamishina Nura Shehu Tangaza ya sa an kwashe, kuma gotoci an yashe, duk inda wata shoulder take da akwai hakukuwa, shi ma wannan aiki clearing, akwai ƙasa, shi ma wannan aiki clearing.
To amma
Musamman ina zuwa, bari in kai ki, ganin hoɓɓasar da aka samu da ya kawo jihar Sokoto da kuma ganin cigaba da aka kawo ga muhalli na jihar Sokoto, shi kai ga sai da takwaransa na Katsina ya inviting ɗin shi, ya gayyace shi domin ya ba shi shawarwari, shi ma don ya ga sun cimma wannan nasara da suka cimma jihar Sokoto game da sha'anin.
In yanzu ka shiga sabuwar kasuwa, za ka ji ko da baka tambaya ba, ƙofar 'yan manja, lalle ko da zama ka yi cikin 'yan kasuwa, za ka ji cewa suna ƙorafin sharar ta ishe su, sannan suna ta magana akan a taimaka musu a tsaftace musu wannan shara, amma abin ya gagara. Sannan ba su ɗaya na ba, akwai eriyoyi da akwai irin waɗannan shara. Yanzu in ka shiga Ofaru, za ka ga cewa tattalin tsaftace muhallin su yayi ƙaranci.
Yanzu abin da so in baki bayani ki sani shine, ma'aikatar tsaftace muhalli ta jihar Sokoto akwai wurare da gwamnati ta samar don zube shara, in ta taru motoci da sauransu su je a hukumance a kwashe a kai bayan gari. To ina ga irin waɗannan wurare ne kika magana akan akwai shara ta yawa. To in ma za ki cimma inda shara ta yi yawa yanzu, to ina ga wuri ne na musamman da gwamnati ta ware domin a kai in ta taru a kwashe a kai ainihin mazaunar shara. Kamar yadda nake bayani, takan yiwu inda gwamnati ta bada matsuguni ga shara domin ta taru a kwashe, ko karkarwa tana iya kasancewa, ko karkarwar gwamnati tana iya kasancewa. Don haka wuri ne wanda gwamnati ta samar don mutanen a unguwa su riƙa zubar da shara, in ta taru su je su kwashe. Ina ga irin wannan wurare na kika magana akai. Amma duk inda ya zamto wuri ne wanda kamata a ce bai kamata a ga shara nan ba, babu ta. Saman babban highway babu shara, mun gani babu ƙasa, tituna alhamdulillah an gyara gaba ɗaya.
Manta. Hanya ce inda mutane ke bi su, inda mutane ke zama. Sannan kai ma ka san cewa wannan sharar za ta iya cutar da mutane har ta kawo cututtuka wanda za ta sa a ta rasa rayuka.
To ai wuri ne wanda gwamnati ta ware don zuba shara ta al'umma. Al'umma su suke zuba shara, ba gwamnati ke zuba shara ba. Al'umman gari su suke zuba shara, in ta taru hukumar ce ta kwashe a hukumanci. To ban ga dalilin da kai an keɓe wuri don a zuba shara, in ta taru gwamnati ta kwashe ba, ka mai da wurin nan wurin zama gare ka, in dai ba son haka jama'a ka gajali na cuta da za ta samu gaba gaskiya. Ni na san wurare ne duk inda za ka complain, duk inda za ki complain akan akwai shara, to ina ga wuri ne wanda shara ce aka wuri ne wanda gwamnati ta bada dama a riƙa zuba shara wannan wuri, in ta taru a kwashi. Kamar yadda muka zo muka cimma shara irin wa'annan wurare ana zauna, ke ga alhamdulillah gwamnatin mu da ta taho, gwamnatin mu da ta taho, mai girma kwamishina Nura Shehu Tangaza ya karɓi jagoranci na ita ga ma'aikatar. Akwai ainihin wurare da aka zuba shara da yawa, wanda yanzu an rage ainihin wuraren da aka zuba shara da yawa, aka zuba wannan shara, aka takaita su domin a samu takaituwar zubar da kazanta ko ina saboda tsaftace muhalli. In buga miki misali, in ki tafi nan bakin bayan SAC da ana zuba shara wannan wuri, ke ga yanzu an daina zuba shara wannan wuri. In ki tafi nan bakin gidan sarki, nan bakin yanki Wuton, kice mai aka ce mata sakatariya da kina Sokoto North, Wurin akwai wurin zuba shara, shi ma an takaita shi da yake cikin gari ne, cikin mutane ne, an bar zuba shara wannan wuri. In ka ce na bakin gidan sarki ma wuri ne na zuba shara, shi ma wannan wurin an dakatar da zuba shara wannan wuri saboda wuri ne hayawa, wuri ne mai kyau inda al'umma ga taruwa, kuma an bar zuba shara. In ƙara miki ce zance, kamar yadda nake magana, to inda ki cimma shara yanzu in cikin kasuwa ne, ai a cikin kasuwa ba kuna zaki ce bayan ƙofar doya da wuri ne gwamnati, wannan gwamnati ta basuwa yan kasuwa ta zuba shara suna don a zo a kwashe, babu wani wuri zaki ce akwai shara. Tsohon kasuwa ma al'umma ne, su ma akwai wuraren zuba shara da gwamnati za ta kwashe a tara nan.
Akwai wanda ma ya ce shi da Allah ya halicce shi bai taɓa ganin shara mai yawa ba irin.
Amma da ko shekara bai san mulki ba, amma yanzu ki zo nan ki gani an rage shara, shara ta rage yawa wannan wurin. Ki bar wannan magana.
To ai da yawa sun zaɓi Amadu akan wannan aikin na, sun zaɓe shi ne akan cewa suna da yaƙini akan in ya hau zai magance musu matsaloli.
Ai shi abin da nake muke magana, ke magana akan shekara 4. Shekara 4
To amma har yanzu ba a magance ba, kuma har yanzu na kan korafi.
Ai kamar yadda na ce miki, wuri ne wannan gwamnati ta ware domin zuba shara. Gwamnatin ta gabata shekara 4 an tara shara ta kasa kwashe, amma yanzu ki ki duba wurin ki gani. Wuri ne wanda zaki cimma, in ki cimma shara ta yawa, an jima zaki koma lokacin da an ka ba su wannan kwashiya, zaki cimma kuma ta rage. Ai na gaya miki, jihar Sokoto duk inda zaki cimma shara yanzu, muhimmin wuri wanda mutane ga alfahari shi aka sa shara da yanzu babu shara wannan wuri. In taƙaice miki zance kamar yadda
Honorable, a iya sanin mu shara ba a sata a cikin gari.
Ina zuwa baran ki, a'a.
Wuri ake keɓewa daji inda babu al'umma.
Yanzu Yanzu bari in kai ki.
A je ana shara.
Yanzu
Amma yanzu da wuya ka shiga area ba za ka ga gida kewaye ba, amma kuma akwai shara.
Hajiya na ji addu'a Allah ki daga adalci makanki. Yanzu kika ke mace kike a matsayin ki na mace. Yanzu in mijinki shigo cikin a matsayin ki, misali a ce mata aure ki. A matsayin ki na mata aure, in mijinki ya tutar da shara. Misali nan cikin falo, kina cikin falo mijinki ya tar da shara. Ko kuma kina a cikin ɗaki mijinki ya tar da shara, kuma tsakiyar gida mijinki ya tar da shara. Baki share ki tattara ki tattara ki sa cikin basket ba. Shin ki tattara ki sa cikin basket ki aji gehi shi kazanta, ko kuma a ki bar shi kara da ko ina shi kazanta? Wani ina kazanta daga cikin su. Ina zuwa ba da in kai ki. Ita shara ga masu gidaje, misali ga mata wanda a cikin gida su adda alhakin su shara, kuma su zam suna da wurin da suka ajiye ta. In lokaci in shi mijin zai sa a kwashe, in kuma kema da zaki sa almajiri ko kuma a ma'aikaci ya kwashe ya kai miki ainihin inda aka gwamnati ta ba da dama a zuba shara, sai a zuba shara. Me zaki ba zai baki dama cewa a'a shi sa miki doka ga lokacin shara ba da zaki shara kuma inda zaki aje ta.
Shara cikin gari mutane ke zuba ta.
Na. Na.
Sannan kuma su ne bai kamata a ce suna zuba ta a nan ba, ko kuma a'a in sun ka zuba su kwashe. Idan har haka nan ne, me yasa an ka zaɓi ga mutum na musamman domin a naɗa shi a matsayin kwamishinan tsaftace muhalli?
Ai kamar yadda nace miki, komai na ta kan doka. Shi doka ta aza shi kuma doka zai bi. Kamar yadda muke bayani cewa ko da ya karɓi gwamnati, ai akwai wurare fiye da 250. Akwai wurare fiye da 250 jihar Sokoto.
To ai sun bi doka.
Wait, bari in kai ki. Bari in kai ki, a'a, bari in kai ki. Ai kowa ya san ai mu duk ɗan jihar Sokoto muke. Kahin shi wanga gwamnatin, musamman ma shi Amurka, gwamnati ba shi mai girma kwamishina wakilcin wa ito ga ma'aikatar, kowa na ta ƙorafi akan shara shara shara, duk ina ga jihar Sokoto shara shara saman titi. Ki gane ko? Yanzu baƙi da kansu ne muke magana, kwamishina ma daga wata jiha ta Katsina ya yi inviting ɗin shi domin a cibin da aka samu na tsaftace muhalli jihar Sokoto, zai ba shi shawarwari ga hanyoyin da ya kamata a bi don a tsaftace muhalli da sauransu. Ya gayyace shi akan ya ce ya samu wannan ideas da ta suka ganin cewa da an samu jihar Sokoto. Kamar yadda shi doka ta aza shi, ya ga doka zai bi, doka zai bi. Yana ganin duk inda, kamar yadda nace miki, duk inda ke ga shara ta yawa, an tara shara, wuri ne wanda a hukumance aka ba da dama mutum ya zuba shara. An ce ka kai shara bayan gida, ka zo gaban gida ka aje shara, ka taka doka. Ba na an ce ka zuba shara ba. Kenan in ka tara shara nan kai a kazami, ba gwamnati a kazami.
Sannan ba ku jin tsoro wai al'ummar jihar Sokoto za su iya cewa gwamnatin ku ta gaza, duk da cewa suna jin daɗi da cewa yanzu a irin yanayin da muke ciki an samu gwamna ɗan jihar su, ɗan gida, ɗan uwansu?
Kamar yadda nake muke bayani, ya kamata a ce kai gamsu kuma bincike zaki akai, ki bincike akai. Ita gwamnati ha, abin da aka ce ma gwamnati, al'umma su gwamnati. Ke gane ko? Doka ta gwamnati kuma gwamnan wanda aka wakilta cikin al'umma shi yake da doka kuma shi ke ba da doka. Su al'umma da gwamnati kuma su ke bin doka, suka ba gwamnati haɗin kai don ta yi aikinta. Inda kamar yadda muke bayani, akwai wurare da gwamnati ta ware don zuba shara, musamman ma takaita su an kai takaita wurin da zuba shara, an kai wurare na musamman domin a zuba shara in ta taro a zo a kwashi. Wuri da kike magana cikin kasuwa Ƙofar Doya, kamar zan sake maimaita miki, wuri ne wanda gwamnati ta ba ma 'yan kasuwa na musamman an ka ware domin zuba shara.
Kamar yadda ke shekara 4 ta gabata an kasa kwashewa. A to ai Amadu ba shekara 4 ya ba. Amadu shekara ce guda ko ma shekara guda bai cika ba. Amma haka aka ji tsohon sharar da aka zo aka cimma wurin aka kwashe ta. Ina mai tabbatar da sharar zaki zo ki cimma nan sabuwa ta. Ba wadda muka gada ta ba, an kwashe da muka gada. Kafin shi mai girma kwamishina an shi kujera ta jagorancin environment, already Baba Jirma ya yi ƙoƙarin, kwamishina ya ƙoƙari. Duk inda zaki ta cikin gari ki cimma gotoci da ba a yashe su ba, akwai matsaloli suna kawo ambaliyar ruwa da sauransu, magudanan ruwa ba su da kyau da sauransu. Yanzu ki ta ki duba ki gani. An tsaftace gudunan mu da muke da su jihar Sokoto. Akwai ƙasa ciki, akwai hakukuwa da suke to yanzu an yashi. Ki duba gefen tituna. Dukkan lokacin da waccan gwamnati kayan mu a shi mulki, duk ki bi titi za ki ga hakukuwa gehen titi sun yawa saboda ƙasa ta taru an kasa kwashe. Duk Shardarot Amin, Shardarot gaba ɗaya ga ƙasa ta yawa, ga shi hakukuwa sun yi to, amma yanzu ki ta ki duba ki gani tituna sun washe. Yanzu tun daga Dambuwa in ki ɗauko hanya har kasuwa, duk inda zaki zaga cikin garin ga babu inda zaki a fargaban ki tahi ki bugi rami. Rami gashi, rami gashi saman titi, ki bugi rami. A 100 kina iya ce saman titi.
To, me za ka iya cewa dangane da titin bypass?
Titin bypass, ko mina na kana sa adalci gare shi. Titin bypass ko gwamnatin ta gabata, titi ne na gwamnatin tarayya, amma gwamnatin ta gabata ta jiha ita ma ta yi iya ƙoƙarinta akan wannan wuri. Wannan wuri ne lalan wuri wanda an sha gyaran shi tun daga lokacin mai girma Magatakarda Wamakko zuwa yanzu an sha gyara ne, amma kuma wurin da ya zamto wuri ne mai matsala, yana ba da matsala, yana da ruwa. Duk wanda an ke aiki wannan wuri dole sai ba da matsala, saboda wuri ne mazaunin ruwa, mazaunin ruwan ƙasa, yana da dutsen ƙasa. Kila shi abu ta aikin in ke san dutsen, abin da aka ce ma dutsen ƙasa ba, shi ya san dutsen ƙasa, wanda duk inda ake da shi ko gida ki yana iya tasowa ya hamɓarar da ginin da ke.
To me yasa gwamnatin ku ta kasa ga gyarawa?
To a bata uzuri, ko mina ana mishi uzuri, a bashi uzuri, amma da ko shekara bai ba. Insha Allah kuma daga cikin ayyukan da zai yi zai kula ta da wannan ɓangare da kuma magana a kai. Kundin tsarin mulki aka bi na ƙasa, ki gane shi ake bi. Ku 'yan jarida ne.
Kada ka manta aiki.
Ina zuwa, bari in kai ki.
Kogi ne wanda ya ƙunshi kowane irin aiki.
Bari in kai ki.
Kai ma tsohon ɗan jarida ne.
Bari in kai ki. Ai bari in kai ki, ya haƙuri. Ke cika hanzari ai. Babanmu kuma jagoran mu Magatakarda Wamakko ce ya aiki duk da cewa ba su da shiri da shugaban ƙasa da na gabata. To ai ko ba su shiri bai da damar hana mishi haƙƙi ne jihar Sokoto. Ai Aminu Waziri PDP yayi, wancan Buhari APC yayi. Amma duk da haka nan bai hana shi bashi kason da aka ba su na jiha ce ba. Amma ina mai baki tabbacin insha Allah za a gyara. Yana daga cikin ayyuka. Amma da ko shekara guda bai kamar da ce. Kaman reply, a to ai dokanci ne, ai officially ne. Ai ba abu na wanda aka bayyana mu duniya. Ai duk wani abu da aka gabatar suwa, duk wani abu da za a gabatar set ba al'umma ga zo a waɗa ba, sai da in za a yi shi a waɗa al'umma. Wannan officially kuma ba wanda zai sirrin official issues in ba ya samu karɓa kuma rashin karɓa ba suna to a bayyana. To ni abin da zan ce muku, al'ummar jihar Sokoto, tun kama tun daga birni zuwa local government zuwa ward da kuma ƙauyukan da ke kewaye da ward da kuma ƙauyukan da ke kewaye da ainihin jihar Sokoto, cewa duk abubuwan da suka gani Amadu na kan abin da shajin daɗin al'umma da kuma yawa ƙasa aiki da ya fara so mu taɓi ne. Abin da kuma bai fara ba yana kan yi, akwai wannan tsare-tsare zai Musa uzuri. Amadu bai shekara ba saman mulki, kuma ina tabbatar jiha, ina mai tabbatar ma jihar Sokoto da cewa da kuma Sokotawa cewa Amadu zai yi, idan ba wani alu ya kaso 100, shi ina mai tabbatar muku insha Allah zai kaso 100, saboda yana wannan tsare-tsare. Insha Allah a yi ma gwamnati uzuri, insha Allah duk wani abu da zai na jin daɗin al'umma da raya ƙasa da raya karkara, insha Allah ina tabbacin wannan gwamnatin mai girma Amadu tare da wakilai ne, cabinet ne, suna ba shawarwarin da ya kamata don ganin an biya ma al'umma a hakukansu, an biya musu bukatunsu kamar yadda shi mai girma gwamnan ya alƙawari insha Allah.
A gaida Naja'atu Shu'aibu da ƙoƙari. Saminu Mustapha Ruwa Wuri kenan, jigon jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulkin Tangaza da ke jihar Sokoto, ɗaya daga cikin makusanta Honorable Nura Shehu Tangaza, wanda ya bayani akan irin hoɓɓasar da gwamnatin jihar Sokoto ke yi a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto.